Don ci gaba da karatun hadisin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba manta ba, a littafin na Bulugul Maram muna cikin Kitabul Jihad, kuma ba na tunanin mun kammala shi ko? Alhamdulillah, tun da muka tafi dogon hutu na wato sallar babbar idin babbar sallah, to kuma har Allah bai kaddara ba sai a yau muka dawo wannan karatu, wato ainihin lokaci da Allah ya nuna mana yau kusan 11 ga watan Muharram na wannan shekara ta 1447. Muna fata Allah ya sa mun shiga shekarar a cikin nasara, Allah ya sa mun shige ta a sa'a. Ko da yake alhamdulillah dawowa karatun ya zama an dawo ne akan wata gaba mara daɗi, wata gaba mara daɗi, domin gabar da muka wayi gari da ita ita ce abubuwan da suke motsawa a cikin al'ummar nan ta manzon Allah. Yana daga girmamawa da martabawa da jin nauyin manzon Allah, mutum ya ji duk wani abu da zai shafi janabin annabi mara daɗi ya duka jin nauyi akan ya ambaci wannan abu. Ba kalma kai tsaye da aka faɗe ta mutum ya iya nasabta ta ga manzon Allah, ko da gashi an rawaice ta, ko da gata a cikin littafi, ko da gata an ce wane ne ya zo da magana, to wannan da ya faɗi maganar bai kai girman annabi Muhammadu ba. To ka kalli girman manzon Allah ya fi ka kalli shi wanda ya faɗi maganar yake nasabta ta zuwa ga manzon Allah. Babu shakka duk mai imani irin waɗannan abubuwan suna motsa zuciyarsa, kuma yana sake nuna maka cewa akwai waɗanda zuciyarsu ƙaryar soyayyar annabin take, kuma da suka ce suna kariya ga janabin annabin ƙarya ne, ba daidai ba ne ba. Domin duk abin da zai waninci girmama annabi to zuciyarka bai kamata ta kawo shi ba. Wato magana da ake akan hadisin Ummu Harami, hadisin Sayyidatina Ummu Haramin. Ita Ummu Haramin ɗaya ce daga cikin mutanen da ake cewa wato ‘yar uwar annabi ce ta shayarwa, da ita da Sayyidatina Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas ɗan Malik. Yasa hadisin nata shi kansa hadisin nata Anas ɗan Malik shi ya rawaice shi. Kuma da ita da Ummu Sulaimin ana cewa ‘yan uwan annabi ne na shayarwa, ita kuma da ita da Ummu Sulaimin ya da kanwa ne. So da haka manzo Allah sallama yana shiga gidansu kuma yana keɓancewa tare da su, yana iya zama ya keɓance tare da su kamar yadda zaka je gidan ƴar uwarka ko yarka ko kanwarka ka zauna ku yi zantuka tare. To duk sanda annabi zai je Quba yakan biyo ta gidan Ummu Haramin ya sauka, kuma har ta dafa masa abinci. Wani lokacin ta bashi abinci ya ci, kai har ta kai annabi yakan iya yin bacci a gidanta. Domin hadisin ma ba wai yana magana akan shi tufli ra'asahu din ba ne ba, a'a yana magana akan amu ɓangaren da muke ƙaunar annabi, muke jin annabi a zuciyarmu, cewar har wani wato mustajaba ta manzon Allah yayi mata, sannan annabi ya ba ta labari da gaibiya na abin da zai faru, yake ba da labarin gaibu cewa gashi ya kwanta yayi mafarki. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ta ga ya tashi yana murmushi yana dariya. Ta tambaye shi me ya faru ya Rasulullah? Yace na ga waɗansu mutane za su hau jirgin, za su hau ruwa, za su kai yaƙi, za su kai hari a ƙasa kaza. Ta ce ya Rasulullah ka sani a cikin su, kai roƙa mun Allah ya sani a cikin su. Yace kina cikin su. Har a ƙarshe aka zo aka yi wannan yaƙin ma bayan wafatin manzo Allah sallama, ita a yaƙin ta yi shahada. To tana ce da manzon Allah abinci a gidanta in manzon Allah ya je. To da manzon Allah sallama ya je sai dakhala alaiha rasulullah, annabi ya shiga wajenta, fa matu, ta ciyar da manzon Allah abinci. Sai ya ce fa wa kanat tufli ra'sahu, sai take taje kan gashin annabi. Shine ma'anar tufuli, tana taje gashin manzon Allah. Amma waɗanda su a zuciyarsu so suke sai sun fito da wani abu da za a jingina shi ga manzon Allah mara daɗi, wanda hankali da tunani zai tafi zuwa tawaya ga janabin manzon Allah. Sai suka ce wal iyazu billah, wal iyazu billah, wai tana cirewa annabi kwarkwata.
Wal iyazu billah. Ba wani marawaicin hadisi da ya rawaici wannan hadisin da cewa kwarkwata, ba magana kwarkwata a cikin hadisin. Ba a kawo kwarkwata ba. Buhari ya rawaici hadisin a hadisi mai namba 2788 ko da tara. A nan Imam Bukhari ya kawo hadisin. Ba wanda ya magana hadisin, nassin tsuran hadisin bai kawo magana kwarkwata ba. Tana taje gashin annabi ko tana duba gashin kan annabi. Waye ya baka iko ka ce kwarkwata? Duk wanda ya faɗa ya ce kwarkwata ce take faɗa, ƙaga yayi. Amma Anas bai faɗa haka ba, ruwayar annabi ba ta zo da haka ba. Amma da tufuli rasahu, me hikimar ka ce akwai kwarkwata a jikin manzon Allah? Ba na jin kwarkwata tana daga abin da yake nuna tsarki. Da ka kalli tsarkin jikin manzon Allah, zatin da Allah ya gina manzon Allah da shi. Ai babar ka yau in ka ce mata da kwarkwata a jikinta, ka zage ta. Ka kalli babarka ka ce mata tana da kwarkwata, zagi ne a wajenta. Ballantana at-tahirul mutahhar, jikin da ƙuda da hawamu ƙwari ba sa iya nasabta jikin sayyidina Rasulullahi, amma kai a fassarar kana nasabta masa cewa wannan abun ya shafe shi. To gaskiyar magana, dole shugabanni su fito su tsaya akan addinin nan. Ba mu da sama da addinin musulunci, ko ba mu da kamar sayyidina Rasulullahi. So haka duk wani abu da zai shafi janabin manzon Allah ya zama dole a yi ladabi a wannan janabin, kuma dole a canja wannan ma'anar daga yadda kai kake iya tasarrufin juya kalmar a ce kaza ake nufi, to wajibi ka bauɗar da ita ga kan manzon Allah. Kamar yadda muke yin tawili a duk wata sifa da ta shafi Allah. Wa kullu ma auhama tashbiha aw wilhu aw qul rabbi a'lam karima. Duk abin da zai sifanta Allah da jiki irin na halitta, yadullahi, karka ce hannu, ce kudura kawai, sai ka wuce. Mai hankali ya gane. Amma da ka fassara hannu a tafsirinka, tunani zai bada wani abu. Kamar yadda ka ce kwarkwata, kana nuna ƙazanta, kana nuna tawaya, kana nuna rashin kyautatawa da girmamawa. Ko mahaifiyarka ka ce tana da kwarkwata, ai zagin ta kai. Ka duba zatin jikin sayyidina Rasulullahi. Kuma hadisin bai zo da haka ba, masu fassara ne, kowa ya fassara ban yadda da shi ba, ƙarya yake yi. Kowaye ya fassara shi, ko malam waye ya zo da fassara cewa tufuli yana nufin kwarkwata, kowaye ban yadda da shi ba, ƙarya yake wa annabi. Mu a itikadin mu kenan, babu najasa a jikin manzon Allah, ba babu abin da zai kai kwarkwata jikin sayyidina Rasulullahi. Kowa ya fa marawacin hadisin, domin Anas ne ya rawaita shi, ba bai ce kwarkwata ba, Ummu Haramin ba ta ce kwarkwata ba. Wanda duk suka fassara ko suka yi sharhi ko suka yi bayani, su suka kawo wannan. Mun riƙe, mun bar musu fassarar su, mun riƙe fassarar da za ta ba mu girmama annabi a zuciyarmu. So haka da Allah muna kira ga shugabanni, irin waɗannan abubuwan fa a dakatar da su. Idan fa ba a yi ba, mu jinin mu banza ne. Wallahi azim ba ma tunanin rayuwa idan za a riƙa taɓa annabi Muhammadu, kuma ba ma sha'awar ta ma. Alƙali Iyad yana faɗa, jingina wa annabi maɓallin ka ce maɓallin sa ma yayi datti da niyyar kaskanci, wannan abin zai bayi zuwa a sarrafar da jininka. Mun karanta har littafi na yi al-hukmul islam fi man istahza'a bi maqami sayyid al-anam, akan waccan ƙadiyya da ta faru, har littafi mun yi, ko duk mun kazantuttukan malamai. So haka faɗin waɗannan tawaya ce a janabin manzon Allah. Dagiya akan ce an yadda da wannan, kana nuna rashin kunyar ka ne da rashin mutuncinka a janabin sayyidina Rasulullahi. Girman annabi ya fice a fassara shi da wannan. Mu abin da muke ɗauka kenan. Ko ku ƙyale mu mutu da imani, ku bar al'umman manzon Allah ta mutu da imani tana ganin girman manzon Allah. Kar ku sawa al'umman manzon Allah tawaya a janabin sayyidina Rasulullahi. Ku ji tsoron Allah. Ba magana karatu bace, ba magana ce ta imani da soyayya. Duk karatunka ka riƙe, in dai zai taɓa alfarma annabi ba shi da amfani, ba shi da amfani.
Muna da yaƙinin Allah ya yi duniya da lahira ne saboda Annabi Muhammadu. Allah ya halicce ka ne saboda Annabi Muhammadu. Da illatul kauni kenan. Dalilin illa ga'iya ta samar da halitta dan Allah ya nuna musu alfarman manzon Allah. Amma dalilin halittar ka yana nan, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mutum da aljan ban yi su na halicce su a duniya, Allah ya ce dan su bauta mu. Ya za ka iya bautar? Ya za ka gane bautar? Duk bautar in babu annabi a ciki babu ita. So haka dan Allah ku bar masoya annabi, al'umman nan ta manzon Allah ta tafi da imani tana ganin girman manzon Allah. Ku bar su mu tafi muna jin nauyin annabi a zuciya. Duk wanda ka nasabta wa irin wannan, a baya shekaru 40 da suka gabata an san gidajen da an je ma akwai kuɗin cizo da ma mata da ake musu tsifa da kwarkwata saboda irin cututtuka da ake fama da su da ƙazanta irin ta wannan lokacin. Amma yanzu ku dawo ku dinga nasabtawa annabi bayan babu a cikin hadisin, babu fa a hadisin. Fassarar hadisin kuke kawowa da wannan ma'anar, amma a nassin hadisin babu kummal, ba magana kummal turu wato kwarkwata, babu. Saboda dan Allah ku bar al'umman manzon Allah ta ci gaba da ganin alfarman manzon Allah. Abin da ya rage mana kenan mu alfarman manzon Allah. Kuma muna Allah wadai da waɗanda ma suke motsa irin waɗannan abubuwa. Eh, Allah ka nuna mana kaskancin su cikin zarafin manzon Allah. Eh, ka ɗaukaka alfarmar annabi, su kuma ka nuna mana kaskantar su a cikin janabin manzon Allah. Janabi ne mai tsarki wanda Allah yake kishin sa, kuma ba za a taɓa wa Allah annabi ya ƙyale ba. In waɗanda suka isa ba su yi magana ba, to su sani Allah zai ɗauki mataki. Kuma a saurara, duk sanda aka ci gaba da taɓa annabi ana haka an kasa fitowa a yi magana, to wallahi wallahi a saurara, Allah ba zai ƙyale ba. Manzon Allah ba abun wasa ba ne ba. Allah ba zai bari a yi taɓa masa manzon Allah ana faɗa wa annabi irin wannan ba. Kowaye ya rawaita jefan masa da abin saka, tafi kana ganin girman manzon Allah. Sanin wannan me zai ƙara maka? Har ƙoƙari kake sai ka kare cewa ba cutarwa ba ne ba, ba illa bace ba. A kai a ce babarka tana da kwarkwata, ya zaka ji? Dan Allah mu ji tsoron Allah. Wannan abu da muka wayi gari da shi, muka taho kuma muna ta ji yanzu ake tafi faɗa, Allah ya faɗa manzon Allah fa wasu ya baka faɗa war rijza ne har sai da Allah ya gaya manzon Allah, kai kana cewa ga wani hadisi, yanzu hadisi zai karo da Qur'ani. Ya subhanallah, ya subhanallah. Allah ya kare mu, Allah ya kare imanin mu. So wannan ba wai mas'ala ce ma da za a tattauna ko a dinga faɗa, amma dai tunda mutane suna ta yawan magana akai, ya kamata a fitar da mutane daga wannan. Ba shine abin da ake da buƙata ba, ba shine abin da al'ummar manzon Allah take da buƙata ba. Sanin wannan ba wani ilimi ba ne kai a gurinka, sai dai ka nuna mana cewa kai makiyin annabi ne kawai. Abin da kake so ka nuna mana annabi bai da girma a gurinka, shine kawai abin da yasa ka fito da wannan har kake ta magana a kansa. In kana son girman manzon Allah ya tabbata a zuciyarka, wannan ba magana ce za ka motsa ta ba, ko mun gaskiyar wanda ya faɗe ta. Allah ya kare mu. So da haka to Allah a ji tsoron Allah, a kiyayi jefa irin waɗannan tashwishi a cikin zukatan masoya manzon Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To wannan abin shine muka wayi gari mutane suna ta cece ku ce akai, wanda kuma ba abin a tattauna magana ba ne a kansa. Mu duk abin da zai taɓa munasaba da janabin annabi to ba abin mu dinga tattaunawa ba ne. Mu abin da muke so kawai mu ji girman annabi a zuciyarmu, a gaya mana alfarmar sayyidina rasulullahi, a gaya mana martabar da Allah ya ba manzon Allah, ita ce abin da muke nema. Allah ya ba mu fahimta. So wa na bi Ubaidata bin al-Jarrah, an karwa hadisi daga Abu Ubaidata dan Jarrah, Allah ya kare da gare shi, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshiruna bil jannati. Shi Abu Ubaidata ɗaya ne daga cikin mutum 10 da manzo Allah sallama ya ba su aljanna tun a wannan rayuwar, kuma ɗaya ne daga cikin masu ƙarancin ruwayar hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin shi Abu Ubaidata bin al-Jarrah, malamai suna cewa, malamai hadisi suka ce kusan hadisin sa bai wuce guda ɗaya a cikin Muslim ba. Ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya ba wa aljanna, amma hadisin sa bai wuce ɗaya a cikin Sahihu Muslim ba. Saboda haka yana da ƙarancin ruwayar hadisai Cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau fati kusan shekara ne ta 18 a wata ruwaya.
قال
Abu Ubaidah bin al-Jarrah ya ce,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
يجير على المسلمين بعضهم.
Ba'ahan, wato su musulmi idan ɗayansu ya ba da amana ko aka ba wa ɗayansu amana har ya karɓa, to ya ije wa sauran dukkan musulma. Ma'ana idan ɗaya a cikin musulmai ya amince maka, to ba wani musulmi da zai taɓa ka. Ba wani musulmi da zai taɓa ka. An fahimta? Duk musulmi akwai kafirin amana wanda ya zo ya sauka a wajenka yake cewa na zo ka bani kariya, sai ka ce na baka kariya ta. Misali kai fito kai ilani na bashi kariya ta, to duk musulmai ya haramta su taɓa wannan mutum. Ba wani musulmi da zai ƙara taɓa ka saboda kana cikin hirzin wannan musulmin, ɗaya daga cikin waɗannan musulman.
أخرجه ابن أبي شيبة وأحمد.
Ibn Abi Shayba da Imamu Ahmad suka rawaici wannan hadisin.
وفي إسناده ضعف.
Amma fa akwai rauni a cikin wannan hadisin.
وللطيالسي
A Imamu Tayalisi ya rawaita daga hadisin Amr ibn al-As, Allah ya ƙara da gare shi, mafi kankanta a cikin musulmi in ya ba da amana ta bayu.
من حديث أدناه
Ba sai wani babba ba, ba sai wani mai girma ba, kawai wane a jirin wane ne ya wakilta ya ɗora wane akan amanarsa, to babu wani musulmi da zai taɓa ka in dai da zimma addini ne, saboda wani ya baka kariya a cikin musulmai.
وفي الصحيحين
Hakanan ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kare da gare shi,
ذمة المسلمين واحدة.
Kaji ba yas'a biha adnahum, alkawarin musulmai kan su kamar alkawari ɗaya ne, ko mafi kankanta a cikin su kuma bayan su in ya ba da shi kowane musulmi zai hau kai. Kaga wannan me yake nuna mana? Haɗin kai da girmama juna da alaƙa da mutuntaka da take tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. In har musulmi ya baka amana, to babu wani musulmi da ya isa ya warware wannan amana. In har musulmi ya baka kariya, to babu wani musulmi da ya isa ya taɓa ka saboda wannan kariyar da ɗan uwansa musulmi ya baka. Shi yasa mafi koma baya a cikin musulmi in ya ba da kariya, ko shugaban musulmi ba zai warware ta ba saboda aminci fa. Wayannan su ne fa musulmai, wayannan su ake kira musulmai, su ne musulman, ba wanda shi ba shi da abokin hari sai ɗan uwansa musulmi ba, ba shi da wanda yake zagi yake aibatawa sai ɗan uwansa musulmi, ba wanda yake cin abinci da zaginsa sai ɗan uwansa musulmi, ba wanda yake cin abinci da aibatawa sai ɗan uwansa musulmi. Wannan da sunan kana musulunci? To ga abin da manzon Allah yake faɗa, su waye musulmi? Al-muslimu man salima al-muslimuna, fa ya ce min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai wanda ya amsa sunansa musulmi, wanda duk ɗan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa, baya cutar da wani da harshe, baya tozarta wani da harshensa. Ɗan uwansa fa musulmi ake magana, ko baya ɗaukar kayansu, baya zagi, baya dukansu, baya cin zalinsu, baya yi musu sata, baya, shine musulmi. To kaga kenan duk wanda ya aikata saɓanin wannan, kamar yana warware wa kansa riqatul Islami, kamar yana warware wa kansa wannan igiyan ne ta musulunci, cewa kai musulmi ne. Annabi ya ce shi musulmi shine wanda musulmi ya kuɓuta daga sharrinsa. In dai har wani musulmi yana tsoron sharrinka, yanzu mutum yana la ilaha illallah, yana kallon gabas, yana sallah, wai kuma kai kake gaya wa ƴan uwanka musulmi su guje shi saboda addinin daga gidan ubanka aka zo da shi. Ai babanka ma bai isa ba ya tsira da wanki da guga mana ma kawai. In ma ya iya yayi musulmi wanki da guga, shikenan su gode su biya shi ya zauna a nan. Amma musulmi yana la ilaha illallah, yana sallah biyar, yana kallon Ka'aba, amma ka ce ba dalilin da za a haɗa alaƙa da wannan musulmin. Dan Allah da waye kamata a yi alaƙa kenan? Waye ya gaskiya? Annabi ne ya gaskiya ko kuma kai ne ka fi gaskiya? Shi manzo Allah cewa musulmi su haɗa kansu, Ko musulmi wanda musulmi suka kuta daga sharrinsu. To kai baka so a zauna da musulmi, in dai yana la ilaha illallah ya zama abokin gabanka. Yanzu akwai wanda in ya ganka da carbi ba shikenan sai ya kullace ka, wai kana musulmi ba fa zagi kake ba, ba ashar kake yi ba, salati kake wa manzo Allah, istighfari kake, la ilaha illallah kake, amma ka zama abokin gabansa saboda me? An dasa masa kinka kana musulmi, an dasa masa kinka, baya taɓa tunani akan arne ya zai ma ya jawo shi shigo addinin musulunci, baya taɓa yi. Babban abin da yake gabansa kawai ya zai ya wulaƙanta ka kai a matsayin ka na mai la ilaha illallah, wai kuma da wannan yake tunanin yana yadda da Allah. Wannan ita ce addini, shi ne abin da manzon Allah ya koyar, ita ce sunnar da manzon Allah ya bar mu a kai, shi ne gwadaban da annabi ya bar mana, mu gaba da junanmu, mu kyamaci junanmu. Aƙida tun zamanin tun baya ana ta yi, ana ta yi. Yanzu in ka ɗauka tun kafin su Ibnu Taymiyya, tun kafin su Ibnu Taymiyya ai akwai sufaye. Zuwan su Ibnu Taymiyya ya lalata sufanci, yadda ma suka yi da sufancin. Domin shi da zai mutu ba ce abin da shi a makabartar sufaye. Ibnu Taymiyya da zai mutu ba ce abin da shi a makabartar kafin sa irin su Sidi Abdul Qadir Jilani. Sidi Abdul Qadir Jilani tun karni na shida aka yi Sidi Abdul Qadir Jilani, karni na shida, wato shekaru 500 da wani abu aka yi Sidi Abdul Qadir Jilani. In kuma ka ɗauki irin su Sayyidi Abdul Gani Nabulsi, manya-manyan sufaye bayan Allah da aka yi, wanda kusan tun a ƙarni na uku, ba shekarar 300 ba aka fara jin aman sufanci. Kai yau ka dinga rigima da mai la ilaha illallah dan yana sufanci zaka buce shi? Wanda suka fi ka zafin aƙida sun gamu da sufaye sun tafi sun bar su akan addinin su, akan tsarin su. Saɓani tun zamanin annabi ana yi, amma bai jawo musulmai sun tarwatse ba, sai da waɗansu tsirari masu raina annabi suka shigo cikin musulmai sannan suka fara tarwatsawa, aka fara yaƙi tsakanin musulmi. Amma duk wanda da girman annabi a zuciyarsa wallahi ba zai iya taɓa ɗan uwansa musulmi ba. Baka taɓa jin an ce ba Tijjani wai ana faɗa da shi ya ɗauki makami ba, ko ya riƙe bindiga, ko ya zo masallaci ya kashe mutane ba. A taɓa ba Tijjani ya yi haka ba, wallahi a tarihi ba mu taɓa ji ba. Kana la ilaha illallah me zan yi maka kuma? Ai ka fi ƙarfi na. Su ma da suke zagin namu muna kallon su a matsayin ƴan uwanmu ne musulmai ai. Wanda suke zagin mu dan muna ɗariƙa muna kallon su a matsayin ƴan uwan musulmai, ko mun yadda cewa musulmi ne tunda suna la ilaha illallah ta haɗa mu. Sauran abin da kake ka je ka aikata, dan da ka je kabarin ka ba wani Allah ba zai tambaye ka a kabarin ka ya kake ba, zai tambaye ka kawai musulunci musulunci. Me aqida ka? A'a, kawai ka ji wa Allah da musulunci shine abin da Allah yake nema. To mun haɗa ai musulunci, mu girmama wannan alaƙar ta musulunci mana, mu kamba mata. So haka manzo Allah ya ce mafi kuma baya a cikin musulmi in ya baka amana ta bayi. Zada Ibn Majah, Ibn Majah yayi daɗi a tasar wayar ta wata fuska da yake cewa
قال ابن ماجه من وجه آخر: ويجير عليهم أقصاهم.
mafi nesan su a nesa da su in ya ba da amana ta bayi. Yana wani guri kawai ce wani fa ajiri na ne, shikenan babu mai taɓa shi a cikin musulmai, ko da ba a gari ɗaya suke, kawai wani na wani shikenan, ga wani nan na turo amana shikenan. To yanzu ko kai naka yake so sai ya fidda kai daga cikin musulunci. Kullum ƙoƙarin su sai sun fidda kai daga cikin musulunci. Wal iyazu billah, Allah ya kare.
وفي الصحيحين من حديث أم
Daga hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Hani'in,
قد أجرنا من أجرت.
yau annabi ya ce duk wanda kika bawa kariya mun bashi mu ba. Mace Ummu Hani'a, duk wanda kika baki kariya kika ce kin amintar da shi, ma mun amintar da shi, ko duk laifinsa duk zidawansa. To kai yanzu wanda ba fa musulmi ba, annabi ya ce in musulmi ya bashi kariya, ya ce ya bashi kariyarsa ta bayu. To yaya kuma kai dan uwanka musulmi da yana la ilaha illallah kana cewa ba dan uwanka ba ne, har kana faɗa wa mutane ba za a haɗa kai da shi ba, har kana tara jama'a wawaye jahilai kana gaya musu, kana warware abin da manzon Allah ya faɗa akai, saboda kawai zafin aƙidarka, duk aƙidarka bata kai musulunci ba, a musulunci ka tsince ta, to musulunci ne gaba. Kuma don jin tsoron Allah, Da ƙin addinin musulunci da ƙoƙarin raba kan al'umman manzon Allah, kawai sai ka ce wani ba za a yadda da magana kowa ba in ba taka ba. Mutum yana la ilaha illallah, yana musulunci, kai ba ɗan uwanka ba ne ba. Saboda a wani guri sun je sun yaudare ku, an kafa ƙungiyoyinsu, ku ƙungiyar ku ba ta yi nasara ba. To ƙungiyanci dama kake ko addinin musulunci kake? In dai suna sallah ba ka tsira ba, in suna azumi ba ka tsira, suna la ilaha illallah, suna sallah, suna shahada, suna zakka, suna aiki, aqidar sai je ya samu Allah. La ilaha illallah ta hada. Kuma kana gaya mutane cewa kar ma su kula, kar su yadda su saurara, suna ƴan uwansu musulmi, to kiristoci kake so mu alaka da su? Wannan zalunci kake yi wa kanka, kuma Allah ba zai barka ba wallahi. Duk wanda Allah ya yi basiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku mutane bushara ba ku dinga kore su daga gare ni ba, ku jawo min su. So nake a jawo, ba so nake a kore ba. Amma ku kullum ko kore wa annabi kuke, ba na annabi ba ne, ku kadai ne na annabi. Gaskiya a ji tsoron Allah, mu kiyaye abin da manzo Allah ya faɗa mana fa shine mafita. Duk wanda ya kauce daga wannan layin, tsakani da Allah baya tare da annabi. Kuma gaskiya duk abin da zai faɗa ƙarya yake, ba daidai ba ne abin da yake faɗa. Wanda kake faɗa ka haɗa kan al'umman manzon Allah, musulmai su zauna lafiya, su ga girman junansu a kowace irin ɗa'ifa ma kake, a kowane yankin dai kana musulunci, kana sallah biyar, kana azumi, shikenan shigo mu ƙarfafa musulunci, shigo mu ƙarfafa musulunci.
وعن عمر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول.
To an karɓo ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da a gare shi, ce na ji Annabi sallama yana cewa
لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب حتى لا أدع إلا مسلما.
Zan so hadisin nan mai dogon magana a kansa. Zan so Annabi sallama yana cewa wallahi sai na fitar da ba Yahudi da ba Nasari daga jaziratul Arabi, ba zan ba kowa ba sai wanda yake musulmi. Yau kuma ga iyayen gijin wasu suna gayyata arna gurin. Shi kaga abin da manzon Allah ya faɗa, kuma abin da suka yi fasu a wajen su daidai ne, tunda iyayen gidansu ne suka yi daidai ne. Ga kuma hadisin manzon Allah wanda Imam Muslim ya rawaita hadisin, annabi ce na rantse da Allah sai na fitar da ba Yahudi da ba Nasari daga jaziratul Arabi. Jaziratul Arabi, ƙwaryar jaziratul Arabi, sai na fitar da su daga cikin, inji manzon Allah. Amma kuma yau ga iyayen wasu suna gayyato Yahudawa suna shigowa cikinsu. Zan so dai mai bayani sosai. Annabi ce ba zan ba kowa a garin ba in ba musulmi ba. Yau kuma gashi an halatta wanda ba musulmi ba ma ya shiga dan ya je ya wasa, amma ba wanda ya fito yi magana akan wannan abu. Duk da wanda suke ta ƙoƙarin kira ga addinin Allah, ba wanda a cikin su je yayi challenge wannan abin da ake ba daidai ba ne ba. Sun ɗauke su alloli kawai, duk abin da suka yi daidai ne. In kuma sun faɗa to su fito su faɗa, al'umma su ji, suna challenging din wannan abin da aka ya saba da koyarwar manzon Allah. Annabi ce ba zan ba kowa ba hatta la ada'a illa muslima, ban barin kowa in ba musulmi ba, shi kadai zan iya bari a cikin ƙasa. Ga suna ta gayyato arna da Yahudawa da nasara suna shigowa cikin dan yau wata manufa tasu, amma kun ƙi ku yi magana, ko baka ce komai ba har yanzu. Ko yanzu mu nan kuna ta zagin musulmai masu la ilaha illallah, ko ga abin da manzon Allah ya faɗa ƙarara, kun kasa yin magana akai saboda allolinku ne su, sai ku kullu su kuce suna bautar shehu ne, ku ga naku allolin. Ga hadisin Muslim, ga shi abu lubul mara. La hawla wala quwwata illa billah. Zan so yi magana insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Za mu jin fiqhin hadisin da yadda malamai suka mu'amala da shi kansa hadisin, da kuma yadda waƙi'in yanzu a duniyar musulunci ake, yaya jaziratul arabin ta koma, yaya ake ta'ammuli da musulmi. Yanzu ka je kana turanci a garin yafi ka je kana larabci. To kaji ka je da bizan ƙasar America ta fi duk wata biza muhimmanci da daraja a tare da kai, kawai saboda za ka je ka zauna a cikinsu kana ba Yahudi ko arne, ko ka zo daga garin Yahudawa ko garin arna. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. To dai za mu yi bayani ko za mu je yadda malamai suka yi ta'amuli da wannan hadisin in Allah ya kai mu.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك.